Ina jan hankalin mai girma shugaban jam'iyya, Alhaji Abdullahi Abbas, da Allah subhanahu wata'ala ya sani, shi ma ya sani, ya fito daga babban gida a jihar Kano. Ta haka wasu kalamai da yake fitowa daga bakinsa, muna roƙonsa ya dubi girman zatin Allah ya dinga janye wannan kalaman. Mu ƙananan 'yan jam'iyya da manyan 'yan jam'iyya, abinda mai girma shugaban jam'iyya yake wallahi baya mana daɗi, kuma baya mana adalci, kuma baya ma kyauta mana. Da haka abun nan ƙwarai da gaske yana damun mu. Amma Abdullahi Atta, ka yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske da ka fito ka nuna ɓacin ranka. Kalmar da ka faɗa, ko za ta yi musu daɗi ko ba ta yi musu daɗi ba, wannan kalmar ta haka take, kuma a gurin Allah ka fita. Da haka da wannan nake jan hankali, nake roƙon shugabanmu, jagoranmu, ubanmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a kirawo shugaban jam'iyya a nuna masa cewa fa abin da kake yi ba daidai kake yi ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Farko muna gode mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin mu na 'yan jam'iyyar adawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, a bisa tunani da ya da hangen nesa wajen ɗauko Alhaji Ali Muhammad Adakawa a ba shi shugabanci na ɓarin kasuwar Singa na hukumar kare haƙƙin masu siye da masu siyarwa. Ƙwarai mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata. Duba da wannan mutumin ɗan babban gida ne kuma ɗan kasuwar Singa ne, ba zai so a cutar da al'ummar jihar Kano ba, kuma ba zai so a cutar da 'yan kasuwar Singa ba. Dan a yadda a yanzu yake aikace-aikace a zahiri da a sirrance, yana kiran duk 'yan kasuwa wanda ake tunanin za a iya samun damuwa da su, yana gaya musu mai girma gwamna fa ya ba mu amana. Don haka duk wanda ya san yana da wani abu wanda zai iya cutar da al'umma, da ya fitar da shi daga cikin kasuwa. Dan aka shigo cikin kasuwa al'umma ba su ji daɗi ba. Don haka yake ba kowa haƙƙinsa. Tunda lokacin da za a shigo tasfor za a yi da shugabancin kasuwar Kantin Kwari da na Sabon Gari da na Dawanau da wanda aka ba su shugabanci a shiya-shiya, ma'ana Kano ta Tsakiya da Kano ta Kudu da Kano duk za a shigo wannan kasuwar, a zo a shiga saƙo da lungu, a zaƙulo abubuwan da za su cutar da al'umma, musamman a wannan watan da yake zuwa, watan ma Ramadanu. Ta haka muna gode mai girma gwamna ƙwarai da gaske da wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Saboda haka muke so mu dinga mu ga ana yi a jihar Kano. In an tashi za a ba da shugabanci, a ɗauko wanda yake a tsarin a sa shi, to in Allah ya nuna suke a wannan tsarin za su samu sauƙin rayuwa, za su samu aminci a cikin wannan abu.
Kenan kuna ganin cewa tafiya tsarin yadda ake tafiya a cikin jam'iyyar tasu, kamar tafiyar tana tafiya daidai har ya kai matsayin ma a zo a yaba mata?
Ba wannan bane, ai mu ba ma makauniyar adawa. Ba mu da inda ya fi jihar Kano, ba mu da inda ya fi kasuwar Singa a matsayin mu na 'yan kasuwa. Haka burin mu shine a yi abin da ya kamata. Ko ɗan jam'iyyar adawa ne ya yi abin da ya kamata, za a fito mu yaba masa. Haka in ɗan jam'iyyar mu ne ya yi ba daidai ba, za mu zo mu gaya masa wane kayi ba daidai ba, a gyara. Saboda so muke da mu da su a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kai mu tsira a gobe alƙiyama. Da haka mu wannan shi ne gaskiyar zance.
To ina batun rikici da ya bullo a cikin jam'iyyar taku, na wani ɓangaren suna cewa kaza, wani ɓangaren suna
Wannan abun da suke faruwa, ka san duk dole lokacin da jam'iyya ta cika ta batse, jam'iyya ce wadda ba ta bayi ba, jam'iyya ce ke ta 'ya'ya, wanda ya ji an masa ba daidai ba zai zungura. Amma magana ta gaskiya, ni a matsayin ɗan jam'iyyar APC, a bisa girmamawa da mutuntawa, ina jan hankalin mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, da Allah subhanahu wata'ala ya sani, shi ma ya sani, ya fito daga babban gida a jihar Kano. Haka yana da 'ya'ya, yana da surukai, yana da mataye. Ta haka wasu kalamai da yake fitowa daga bakinsa, muna roƙonsa ya dubi girman zatin Allah ya dinga janye wannan kalaman. In akwai wani tsakaninsu, wani abu tsakaninsu da mai girma gwamna na yarinta, wannan wani abu ne nasu na kai na family. Yanzu shi Abba Kabir Yusuf Allah ya girmama shi, ya zama shugaba. Ko da Abdullahi Abbas ne ya haife shi, To ya kamata ya kalli girman da Allah ma ya bashi. Wannan shine gaskiya gaskiya abin da ke akwai. Kuma a nan nake so in yabawa shi ƙaramin ministan gidaje Alhaji Abdullahi Yusuf Ata da ya fito duniya, saboda Allah ya sani mu ƙananan 'yan jam'iyya da manyan 'yan jam'iyya, abinda mai girma shugaban jam'iyya yake wallahi baya mana daɗi, kuma baya mana adalci, kuma baya ma kyauta mana. Da haka abun nan ƙwarai da gaske yana damun mu. Da haka mun sani wallahi tallahi a manyan shugabannin jam'iyya abubuwan nan ba sa, amma Abdullahi Ata ka yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske da ka fito ka nuna ɓacin ranka. Kalmar da ka faɗa ko za ta yi musu daɗi ko ba ta yi musu daɗi ba, wannan kalmar ta haka take, kuma a gurin Allah ka fita. Da haka da wannan nake jan hankali, nake roƙon shugabanmu, jagoranmu, ubanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da shugaban dattawan jam'iyyar APC Alhaji Nasiru Aliko Koki, da mai girma Sanata Barau Jibrin, da mai girma tsohon mataimakin gwamna, tsohon ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna Alhaji Musa Sule Garo, da ku haɗa dukkan wanda za a iya tuntuɓa a tattaɓa su, a kirawo shugaban jam'iyya a nuna masa cewa fa abin da kake yi ba daidai kake yi ba.
Ka yi batun cewa abin da minista ya zo yi kamar abu ne mai daidai kenan, kuma kuna goyon bayan cewa tsarin shugabancin da aka bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar ba tsari ne da yake na daidai ba, ana son jam'iyyar ta ci gaba kamata ya zo a samu kawo sauyi.
Ba maganar Abdullahi Ganduje muke ba. Mai girma ciyaman, national chairman Abdullahi Ganduje, an ajiye ƙwarya a gurbinta kuma ajiye ƙwarya inda ba ta dace, saboda ba a taɓa ciyaman ɗin jam'iyya ba wanda yake da capacity, wanda yake shigo da 'ya'yan wata jam'iyyar APC kuma da Abdullahi Umar Ganduje. Ina maka magana akan shugabancin jam'iyyar na jihar Kano. Da haka mu tsakaninmu da Allah da mai girma shugaban jam'iyya Ganduje ce godiya, saboda Ganduje a shugabancinsa ya kawo jihar Kano kai alkhairai sosai. Saboda ina mai tabbatar maka banda Ganduje a shugaban jam'iyya, waɗannan mutanen 'yan Kwankwasiya ni na ga musu ƙwarai da gaske Abba Kabiru su kai mutumin kirki ne, amma gwamnan ɓoye yadda yake so a su kwana talakawan jihar Kano, wallahi banda Ganduje ya masa masasari da tuni wannan magana ke mamaki ba.
Maganar ba kuma ka ganin maganar da wasu daga cikin jam'iyyar taku suke cewa kamar shi jagoran jam'iyyar taku Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da ɗaya tsagen, kamar cewa rigimar da take tsakanin su tana kawo wa jihar Kano ci baya ne ba ci gaba ba.
Wani tsagin kenan?
Da ɓangaren Kwankwasiya.
Da ɓangaren magwamnati, ai ba wani ai Allah ne azurta jihar Kano da Ganduje. Dan ina tabbatar maka yanzu ka zagaya, na farko da zuwan mai girma gwamna ya je ya sukwana masallacin Idi gabaki ɗayansa. Duk da su kwane waɗanda suke mallaki wannan gurin suka tafi kotu, kotu ta ce sai an biya 30 miliyan. Gwamnatin Kano ta je ta ƙara appeal, aka je aka ce sai an biya fa wannan kuɗin ba. Ƙarshe gwamnatin jihar Kano ta kirawo waɗannan mamallakan gurin, aka zauna, aka zo aka yi maslaha cewa za ta biya naira biliyan 3, a Hausa naira miliyan 3,000 kenan. Aka ɗauki wannan kuɗin, ba kuɗin gwamna Abba Kabir Yusuf bane ba, ba kuɗin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bane, a'a, kuɗi ne na talakawan jihar Kano, wanda wannan kuɗin akwai ayyukan da za a yi da su a jihar Kano. Kaga wannan ai ba ci gaba ne ba. Yanzu Daula Hotels an zo an ce sai ya biya wajen 8.something billions. To wannan ina ci gaba ma a cikin wannan abu? Da haka Abdullahi Ganduje alkhairi ne a jihar Kano, alkhairi ne a tarayyar Najeriya ma gaba ɗaya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna Allah subhanahu wata'ala godiya ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara jan hankalin shi Abdullahi Ata da ya ci gaba da wayarwa da sauran shugabanni kai akan wannan abin da mai girma Abdullahi Abbas yake. Na farko, jam'iyyar mu da muka faɗi 2023, ina mai tabbatar maka wallahi shugaban jam'iyyar suka ja jam'iyyar mu ga ta faɗi. Malam Ibrahim Shekarau sun kore shi, Kawu Sumaila sun kore shi, Ali Makoda sun kore shi, Ririm sun kore shi, Sha'aban Sharaɗa sun kore shi. To fi sabilillahi 2019, kalmar fa da ya faɗa 2019 ta 2023 ba ta fi wannan muni. 2019 cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ƙarshe da ƙyar muka kai fa zaɓen 2023 a stadium ɗin Sabon Gari ya ƙara maimaita ya ce kar Allah ma ya kiyaye, an zo an faɗi zaɓe. Don haka kaga fi sabilillahi Da haka muna kira da shi ya dubi girman zatin Allah, ya tsarkake kalamansa a bisa girmamawa da mutunta a matsayinmu na 'ya'yansa kuma mabiyansa a jam'iyyar kamar APC. Kuma ina gode wa Abdullahi Ata ƙwarai da gaske. Wannan ƙungiya ta mu ta matasan 'yan kasuwa muna tare da shi, kuma duk abin da za a yi a gidansa da mu za a dinga, saboda mun ga cewa mutum ne mai amana, mutum ne mai addini, mutum ne mai gaskiya, mutum ne wanda yake son ci gaban jihar Kano da jam'iyyar APC.